Rahmatullah. Muna maka barka da zuwa a cikin wannan zaure da kuma wannan firar da za mu yi da kai. Ko za ka fara da gabatar da kanka a yadda kake so a gabatar da kai?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waliyus salihin. Waliyus salihin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ahmad Suleiman Ibrahim. Shine sunana.
Na'am. To za mu so mu ji takaitaccen ko kuma a ce tarihinka, domin waɗanda ba san ka ba su ji abubuwan da ba wato suka sa ka kawo wannan lokaci a rayuwarka.
Na'am, ni an haife ni ne a wani ƙauye da ake cewa Kakumi a jihar Katsina. Kakumi tana ƙarƙashin Bakori Local Government ne. Kuma an haife ni shekarar da aka kashe mai girma Sardauna, wato 1966. Na zama tare da mahaifina da mahaifiyata, ina tsakaninsu har zuwa shekara ta 6 lokacin mahaifina ya rasu. Sai aka mai da ni hannun yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, Alhaji Musa. A nan na zauna dai ƙarƙashin kulawarsa har na kai shekara 9. Daga nan kuma sai aka kawo ni Kano karatun allo a wurin Malam Suleiman. Shi ne ya koya mun karatun Alƙur'ani tun daga fari har na sauka a nan cikin garin Kano a Gyaɗi. Na yi ta karatun allo har tsawon shekara 10. Kuma daga baya, saboda gidajen da nake shiga in koyar da karatun allon, da mata a gidajensu sukan sayi alluna su ce mu riƙa zuwa muna koya musu a gida. Wasu kuma ba karatun allo suke koyo ba, suna koyon littattafai ne irin su ƙawa'idi, su ahalari. To wannan ya sa akwai wani dattijo, Allah ya yafe masa, ya ji ƙansa da gafara. Sunan shi Alhaji Yusuf Maitama Yakasai. Yana nan zaune a lokacin a Gyargyaɗi, da ya bar Yakasai ya dawo Gyargyaɗi. Yana ɗaya daga cikin almajiran gidan wayanda suke koya wa matan gidan karatu. Kuma wani lokaci sai su, nakan yi musu wankin kaya ma na yaransu, suna bani sadaka. Shi ne ya ce shi yana ganin ina da basirar da ya kamata a ce na shiga makarantar boko ta zamani. Amma in je in yi shawara da malamina. Na zo na yi shawara da malamina, ya ƙi amince mun. Sati guda ko na gaishe shi ke baya son amsa. To daga baya kuma da kansa sai ya kira ni, ya ce mun ya amince in je in shiga makaranta, amma kar in shiga ta 'yan izala. Kuma duk wahalar da ta taso kada in neme shi, shi ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar karatuna ba. Malam Suleiman bai da ɗa. Shi wanda ya ɗauko ni bai da ɗa. To har yanzu haka yana nan a raye kuma ni yake kallo Matsayin ɗansa.
matsayin ɗansa. Haka.
Daga nan na je shi da na yi masa bayani, shi wannan mai gida Alhaji Yusuf, shi ne ya sa aka bani joining instructions. Na shiga junior secondary ba tare da na yi primary school. Da yake malami ne mai hazaƙa, mai basira, da ya lura cewa muna da sha'awar karatun boko, sai ya ɗauko wani malami da yake zuwa yana koya mana karatun boko a gida, ni da sauran almajiransa. Wannan mutumin ana ce masa Alhaji Ibrahim Gaji. To.
Wannan koyarwar da aka riƙa mana a gida ta taimaka min da na shiga junior secondary school na samu abin da sauƙi ƙwarai. Wannan shine a taƙaice. Bayan na gama wannan, sai kuma a zamanin Shekarau yana deputy director a gidan Murtala. Shi ma ina masa wankin kayansa da na matarsa a gidansa a lokacin.
Wato Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano?
Tsohon gwamnan jihar Kano.
Malam Ibrahim Shekarau.
Eh.
Na'am.
Lokacin shi ma ɗin ina masa wankin kaya nashi da na matarsa. Sai makarantar da na gama, wato Adamu na Ma'aji Islamic Secondary School wadda take a Waruri ko Gyaranya. Sai suka tura ni wata makaranta Gwammaja 1 ta boko zalla. To sai na je ne masa kuka, na ce masa, dan lokacin yana deputy director a education ne. Na ce masa gashi fa ni ina son karatun addini ne, kuma gashi an tura ni makarantar boko. Wai an ce wai performance ɗin da na yi a boko ya fi na addini. Sai shi ya goyi bayana, ya bani takardu guda biyu. Ɗaya in kai Gwammaja 1 su bani fayil ɗina, ɗaya kuma in kai School for Arabic Studies, SAS. Su kuma su karɓe ni, haka kuma aka yi. Dan ina iya tunawa lokacin principal ɗin SAS sunan shi Muhammad Sagir, Allah ya yafe masa.
Amin.
Sai ya ce da ni, ya ga ka da gemu. A sai ce ni in shiga ɓangaren HIS, Higher Islamic Studies. Sai na ce masa, ranka ya daɗe, na fi so a sa ni ɓangaren da ake yin boko da Arabiya don in samu in iya kowane ɓangare gwargwadon hali. Ya ce to gaskiya ne, ya kuma yarda da ni, sai ya saka ni a ɓangaren grade 2. Ana yin karatun Larabcin, ana yin na boko a matsayin Teachers College kenan.
Malam, ɓangaren malanta kenan na boko.
Yawwa.
Inda in ka gama za ka zama malami na makaranta.
Na makaranta.
Haka.
Eh. To, na gama School for Arabic Studies a 1988. Sorry, a 19, abin nan. A 1988 na gama junior secondary, na shiga School for Arabic Studies, na fita a 1991. To, ita kuma university, bayan nan na shekara 10 ban koma university ba saboda da rashin lafiya da na gamu da shi daga shekarar da aka ƙaddamar da Ƙur'ani na a nan Kaduna. Daga wannan shekarar na yi ta rashin lafiya shekaru masu yawa. Da na samu sauƙi, sai na sake neman shiga university, kuma da taimakon wani Dr. Usman Bugaje da yake Katsina da wani Dr. Siraj shi ma a ƙarƙashinsa, Allah ya huwace muka je muka fara karatu a Jami'ar Bayero.
Haka. Ka koma Kano kenan.
Eh.
Tunda dama can da kai karatun ka.
Yawwa, to shine. Wannan shine a taƙaice ɗan abin da na san na yi na karatu a rayuwata. Ba wani karatu na kirki na yi ba.
To, ya aka yi to bayan duk wannan karatu da ka yi, ka sami kuma raja'a, kuma aka zo ka ce min a Kaduna an ɗauki karatunka. Shin ko za ka mana ƙarin haske game da yadda ka samu kamar karkata zuwa ga ƙira'a ta karatun Alkur'ani da addu'o'i da ka riƙa yi wanda suka sa ka shahara a duniya?
Babu shakka, dama ni tun daga tasowa ta karatun Alkur'ani shi na fi sha'awa. Kuma dama shi ne dalilin da ya sa aka kawo ni Kano. Ba zan yi wasu bayanai da za su nuna ina yabon kaina ba, amma dai malaminmu yana ji da ni sosai, yana nuna mun ƙauna sosai. Har yanzu muna nan tare da shi, kuma kullum tsakanina da shi sai san barka, sai godiya. Shi wannan baiwar ta karatu, Allah ne kawai ya yi aikinsa. A lokacin da aka kawo ni garin Kano, daga ni sai gajeren wando da kuma ƴar taguwar da take wuyana. An kawo ni Kano ba ni da ko tabarmar da zan kwanta in dare ya yi. Saboda yanayin da na baro gidan, halin da ake ciki, Cewa ni maraya ne kuma babu wasu dangi na kusa. Shi kuma ka san babban mutum, shi wan baban namu, ba dama mutum ya tunkare shi yana cewa ga abu kaza da kaza da aka yi masa ko abu kaza da kaza da bai samu ba. Mun dai rayuwa mara daɗi sosai a gidan nan. To da Allah ya kawo ni Kano a hakan, ba ni da komai, tabarma ma da zan kwanta babu. Saboda haka, haka dai aka yi ta turawa da rayuwar. A lokacin da nake na baka labari cewa na gama Junior Secondary School kuma na shiga School for Arabic Studies. A lokacin nan na samu wani guri ina koyarwa. Ana bani naira 30 a wata. Daga nan kuma sai aka kira wani a wata makarantar kuma ana ce mata Giginyu Primary School a nan Kano. To a nan a karatun da nake wa yara ne nan na fara irin wannan muryar. Ni dama daga cikin ɗabi'una shine ba na son kwaikwayon kowa. Ba na son kwaikwayi wani malami saboda Balarabe ne. Tunda in na yi tunanin ga shi ɗin, to wa ya kwaikwaya shi ne. Wannan da ya sa da ta kuma huwacewar Ubangiji na fara wannan karatu da yara, har abin kamar wasa sai na ɗauko ɗan ƙaramar rediyo na in je in shiga classroom. In zauna in yi karatun daga ni sai rediyo, lokacin babu maganar studio. Haka ne in na yi na je na karanto sautu Yasin misali, sai in tafi Ƙofar Wambai. Sai in je in kai wa masu kaset, bana damuwa da ko za su ban wani abu ko ba za su bani ba. Idan na je na kai musu, wani ya ɗan yi min ɗauni ya bani wani abu, wani kuma ya karɓa kurum ba tare da ya mun komai ba. Haka dai na ta yi har Ubangiji Allah ya sa aka fara sanin karatun kuma aka dinga ƙaunarsa har ya zama na, kafin na baro Senior Secondary School, SES, sai da ta kasance zan je in siyo kaset ɗin nawa su bani sari, ina yawo da shi har malamanmu na School for Arabic Studies suna sissiya a hannuna. To wannan dai a taƙaice shine tarihin yadda aka yi na fara yin wannan murya. Allah ne kawai ya zubo min shi ba ko tare da na san meye dalili ba. Dama Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Duk da dai ban sani ba ko a wajen Allah ɗin wannan shi ne dalilin da ya sa ya mun wannan bayar ko kuma wani abu dai daban. To wannan shi ne a taƙaice. Dama a lokacin duk shekara ana yin maulidi. To duk shekara sai na zo da wata murya wadda ba ita na yi bara ba in zan yi karatu.
Na'am.
Har dai Allah ya kawo mu wannan ɗin kuma ta karɓi ta fi shahara. Wannan shi ne a taƙaice.
To za mu so mu ji a ɓangaren iyali. Na san yawancin iyaye ko da a wani ɓangare ne za su so a ce idan sun samu 'ya'ya suna son su ma 'ya'yansu su gaje su a kan wannan sana'a ko wannan aiki da suke yi. Shin ya al'amarin yake tare da kai?
Yara nawa?
Na'am.
Ga wannan a kusa da kai ya haddace Alƙur'ani. Ya gama university, ya gama service kuma ya haddace Ƙur'ani. Tahajjud ɗin nan da muke a wannan masallacin tare muke yi da shi. Kafin nan duk lokacin da muke tukuri duka lokaci ɗaya tare muke yi da shi. Sunansa Abdulmalik Alƙanit.
Na'am.
Ina da yayansa, shi ma yana da sha'awar karatu sosai. Shi ma yana nan ya zo Abuja yana yin tarawih a wani gida da tahajjud. Shi ma ya gama jami'a. Akwai yara da ɗan dama wanda suke da wannan sha'awar. Muna tare da wani yaro shi ma a nan, Abdulbasir, yana nan yana ta ƙoƙarin shi ma yin haddar.
Haka.
Suna nan da yaran nawa suna da ɗan yawa, su 32 ne.
Allahu Akbar.
Masu rai. Bayan guda huɗu sun rasu. 33.
Su ne masu rai. Matan kuma su huɗu ne.
Haka. To, masha Allah. To yanzu ga ɓangaren ganin yadda wannan al'amari na ƙira'a, musamman taka wadda ta ja hankalin mutane har ka kai ga an ɗauki muryarka gidan rediyo Najeriya na Kaduna ya je ya ƙaddamar da duka jerin karatun naka gaba ɗaya, aka yi kasa-kasai lokacin a Kaduna. Bayan jin daɗi da ka yi da kuma ɗaukaka da ka samu, ka san cewa dai akwai mutane da yawa da su kuma saboda wannan dalili suka zo suna sha'awar karatun Alƙur'anin, musamman ga ƙira'a da kuma waɗansu addu'o'i, jerin addu'o'i da ka riƙa yi a lokacin.
Haka.
To shin wani kira za ka yi ga su waɗannan matasa maza da mata, duk da yake yanzu abin ana iya cewa alhamdulillah ya bazu sosai, ana yin karatu fiye da yadda aka sani a da. Shin ya kake kallon al'amarin, kuma wani kira za ka yi ga mutane masu tasowa?
Gaskiya ne. Kiran da zan yi ga 'yan uwana ɗalibai musamman na Alƙur'ani, Alƙur'ani littafin Allah ne da ya saukar da shi don a karanta, a fahimta kuma a yi aiki da shi. Kiran da nake wa 'yan uwana ɗalibai shine su kyautata niyyarsu wajen koyo da karanta Alƙur'ani. Mutum ya kyautata niyya ya yi don Allah. Kada a samu mutum ya sha wahala ya haddace Alƙur'ani kuma ba don Allah ba. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. Kirana na biyu shine wanda ya haddace Alƙur'ani ya bambanta da sauran mutane da yawa na duniya. Shi ya zama mutumin Allah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama ahalullahi wa khassatu. Wannan ya sa ya kamata ɗabi'unsa su bambanta da sauran mutane, ya zama mutumin kirki ne shi. Ya wato bayan ibada da zai yi wa Allah da Alƙur'anin nan, kuma ya ƙoƙari ya zama da cewa mai sauƙin hali ne, mai daɗin mu'amala ne, mai kirki ne, wanda mutane ba za su ce wane he ka ce ba mahaddaci ba, mun yi mu'amala da shi ya mun cuta iri kaza. To kada a samu makarantar Alƙur'ani da irin waɗannan ɗabi'un da ga hadda Alƙur'ani ga shi mutane suna tsoron sa a matsayinsa na mahaddacin Ƙur'ani kuma macuci. Allah ya kiyaye.
Amin.
Duk in za ka yi abu ko me za ka yi, musamman dai littafin nan tun da na Allah ne, ka taimaka wa kanka ka yi shi don Allah, ka kyautata niyyarka, ka yi ƙoƙari ka ɗabi'u da ɗabi'un Alƙur'ani. An tambayi Aisha radiyallahu anha ta faɗa menene ɗabi'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halinsa yake. Sai ta ce ɗabi'un sa ai Alƙur'ani ne. Ma'ana duk abin da Alƙur'ani ya ce a yi haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa. Duk abin da aka ce kuma a bari haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa da barin wannan abu. So mun kawo wani zamani ne na abubuwa da dama za ka gani kamar na Allah ne, amma sai ka kuma ba nashi ba ne. So ina tsawatar mana kan cewa mu kiyayi yin aikin Allah kuma ba don Allah ba. Wannan yana jawo tozarci a duniya da lahira. Wannan shine kirana. Kirana na biyu kuma shine mahaddacin Ƙur'ani ba a so yana yin filo da Alƙur'ani da daddare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa autiru bil Qur'ani, autiru ya ahlal Qur'an, ya ku abota hadda Alƙur'ani ku yi wutiri, ma'ana ku ƙiyamul laili da daddare. Kada mutum ya haddace Alƙur'ani baya kuma ƙiyamul laili, baya bauta wa Ubangiji da wannan abin da ya haddace da daddare. Babu shakka wannan ita ma babbar hasara ce. Sannan ina kira ga ɗalibai waɗanda ba su kai ga haddacewar ba su zama jajirtattu, don Alƙur'ani baya son fatara, baya so ka yi yau gobe ka ƙi, ko ka ɗauki ko ka yi da yawa kuma a samu dogon lokaci ba ka yi ba. Ya kamata Alƙur'ani ya zama abokinka koyaushe, yana nan a ranka. To ta haka ne za ka gani haddata ka yi ta mai inganci kuma wadda za ta zama maka gata a rayuwarka ta duniya da lahira. A karanta Alƙur'ani saboda Alƙur'ani na zuwa yana ceton mutane a ranar alƙiyama, ranar tashin hankali. Wannan shi ne shawarata.
To za mu zo ɓangaren ƙira'a. Kamar da na roƙa na ce idan kammala, sai dan kuma kana da wata magana da za ka yanzu, in babu ita to muna Muna roƙon kuma a karanto mana wata sura ko mai ƙanƙantarta da wannan dai sauti naka da kowa ya sani a duniya.
Na'am.
Masha Allah.
Wace surar kenan?
A'a, zaɓi ya ƙare gare ka, Alaramma.
To, kamar ta minti nawa ce?
Ko minti 2, 3 aka samu, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. بلاغ، فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. Masha Allah. Ban gabatar da kaina ba, sunana Muhammad Sani Aliyu. Ni asali na ma'aikacin sashen Hausa na BBC ne.
Na'am.
Yawwa. Na yi karatu a Najeriya, amma kuma daga baya na bar Najeriya na koma Sudan da zama.
Na'am.
To a can BBC suka zo ka ɗauke ni aiki. Suka dawo da ni kuma Najeriya.
Na'am.
To baya ga wannan na yi ma kafofin yaɗa labarai da yawa aiki kafin BBC ɗin ma.
Na'am.
Kuma yanzu wannan firar da muke da kai, akwai wata kafar intanet da ake kiranta DCL Hausa.
Na'am.
Ka san ta, na sani ko malam?
Na sani.
Masha Allah. To, na ta Zahraddeen Dutsen Kura.
Na'am.
Yana aiki da DW da ke Jamus ne.
Na'am.
To shi ya roƙe ni in zo in yi wannan firar da kai.
Na'am.
In an kammala za a sa ta a tashar tasu.
Na'am.
Gobe, jibi, cikin 'yan kwanaki 2 nan, cikin kwanaki 10 na ƙarshen nan ake so dama a saka wannan firar taka.
Na'am. To babu laifi.
Yauwa, to ka ji a taƙaice.
Ya yi kyau, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
Na gode.
Ni ma ina da tawa tashar, ita ce wannan da kake gani, Rediyo Tarayya.
Okay.
Banda Rediyo Tarayya ta gwamnati.
Na'am.
Zamana a Sudan ta sa na san Hausawa da yawa a can.
Na'am. Na'am.
Kuma muka zauna muka mu'amalantu sosai. Na ga ya kamata a buɗe wata tasha.
Na'am.
Tunda su BBC da DW da Faransa da sauransu ba sa kulawa da Hausawan nan na Sudan. Ba su ma san da su ba. Kuma abin al'ajabi, baya ga Najeriya, Hausawan da suka fi yawa a duniya na Sudan ne. Wannan da yawa mutane ba su san wannan ba. Sai wanda ya je ya zauna a cikin su.
Suna da yawa.
Suna da yawa. Kusan a yanzu akwai da'awa da ake ko su ne ƙabila ta ɗaya ko ta biyu a Sudan a yawa. Halayensu da Hausawa ne da muka sani, ba sa son yin shishigi. Su dai za ka bar su su yi rayuwarsu ta addini, su yi kasuwancinsu, ko kuma su yi duk sana'a da suke so, ba ruwansu da kai.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Suna nan sun yi yawa a ƙasa, amma sai daga baya ma suka riƙa shiga aikin gwamnati. Ba zan manta ba lokacin su Sheikh Mahmud Gumi ya dinga kira ga mutane a shiga aikin 'yan sanda, a shiga aikin soja. Mutane ba sa so a da.
Ƙwarai kuwa.
To kaga yadda ka san Bahaushen Najeriya haka su ma suke. Sai dai bambancin kawai sun yi nisa, waɗansu tun ma ana kakannin kakanni, kafin ma ai kakannin kakannin suka tafi, don saboda suna da da'awar cewa sun kai kansu Sudan tun farkon zuwan musulunci yankin Afirka ta Yamma. Ana maganar shekara 1000 yanzu. Suke ta tafiya aikin hajji a ƙafa. Har aka zo ana zuwa akan dabbobi, aka zo ana zuwa akan mota ko babur.
Ƙwarai.
Har jirgi ya zo. To suna nan da yawa, miliyoyinsu a Sudan.
To dalilin kafa wannan tasha kenan da na yi don saboda a rinka mu'amala da su, su ma a san su suna shigowa suna, musamman yanzu da ƙasar ta shiga matsala na yaƙi. Wallahi. To kaji dalilin kenan ya Sheikh.
Masha Allah, Allah ya sa albarka.
Amin summa amin.